Don tunawa 'yan uwa wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dangane da Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani zai tattare dawo Madina kamar yadda maciji yake tattara a cikin raminsa. Don haka inda duk duniya za a rasa imani, to Madina da a samu masu imani a cikin wannan gari. Kuma duk wanda ya zo garin nan zai ga yadda mutanen garin suke da karamci da mutunci da kuma girmama baki wanda suke kawo ziyara zuwa ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ga yadda suke da karamci ga mutane, kuma mutane ne da suke tsaye akan bin sunna, suna hana aikata bidiyoyi. Sannan yana da falala mai girma ga kowane mutum ya sha'awar zuwa wannan guri kuma ya samu kansa a cikin wannan guri. Abu ne wanda yake mai falala ƙwarai saboda yawan salloli da ake samu da kuma falalar da yake tattare da sallah a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa da kansa cewa sallah a wannan masallaci yana daraja 100,000, wadda masallacin harami, wadda shine kawai yake sama da wannan, sai kuma masallacin Al-Aqsa wadda yake da falala mai yawa. Don haka wannan daraja na samun sallah a cikin wannan masallaci yana daga cikin muhimman abubuwan da kowane musulmi zai sha'awar ya samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa shi malam da alkhairi, ya kuma ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ya haɗa kan musulmi baki ɗaya na duniya duk inda suke guri guda akan bin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.